Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da fara dai kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Domin me muna samun ƙwarin gwiwar tura muku videos irin wannan. Idan kuma ku yi subscribe tun a baya, ku danna ƙararrawar sanarwa. Sanannen mawaƙin nan ɗan asalin ƙasar Senegal da ke yankin Afirka, wato Eliano Damala Badara Akon Thiam, wanda aka fi sani da Akon, ya ce ya fi farin ciki a cikin talauci. Ma'ana, lokacin da yake cikin talauci ya fi farin ciki a rayuwarsa. Fitaccen attajirin mawaƙin ya sanar da hakan ne yayin da yake tattaunawa da TMZ, wani shafin yanar gizo da ke tattaunawa da fitattun mawaƙa. Akon ya bayyana cewa duk da nasarorinsa da ya samu a rayuwa, a halin yanzu ya fi shan wuya tare da ƙoƙarin shawo kan matsaloli a matsayinsa na mai kuɗi. Shin menene ra'ayinku akan wannan batu na Akon? A ce rayuwa cikin talauci ta fi rayuwa cikin arziki daɗi? Me ya zafi? Me ya jawo wannan matsala kuwa? Mutane da yawa ba za su yarda da wannan al'amari ba saboda ganin illa da kuma fatara da kuma matsaloli da talauci yake haddasawa cikin al'umma.